Ƙawata, nawa kika haɗa balas ɗin jiya?
3,000 na haɗa masa.
Kuma ni nake gani na yi 5,000 na kai mai kuɗi yake ɓaɓɓata rai.
Kin san dai halin mai gida, askin da ya ce ana yi ba shi ba muke yi.
Yanzu ko haka ake yi? Abin da ya sa na fito da ku nan, saboda kan muku a gaban kwastomomi, shi sa na fito da ku waje. Yaushe za ku watsa ni ku dinga mun sulu? To ba na son rashin mutunci. Ƴan mazan nan dole ƴan uwan ƴan uwan wannan sai ana musu bamba. Dan nonon nan ɗan kara masa. Wai baki ne ya saba da barka, ko gidan mutuwa aka je a yi barka astaka furfur.
When a storm is coming, only a wings will survive. People only to trust, not to believe. Why is that? And why will all those people will survive? Talata Bazooka! Talata Bazooka!
Idan ana min gyaran fuskar ne wallahi, idan aka ja kaina ta baya sai in ji yana ta shiga wani guri wallahi.
Akwai wani a ciki, ni ne alayi, ka jira, jira, jira ta gama. Ni ne alayi.
Wani sabon gurin aski na samu.
Allah mutumin.
Na rantse da Allah, albishirinka.
Goro.
Mata ne.
Sanni ba mutunci, ba mutunci, ban san mutunci ba akan ballas, dan ba kan na kasa ba.
The only franchise barbershop in Agege, Lagos, Talata Bazooka. When she opened a barbershop, she wanted to serve people of all races. Before opening the barbershop, she struggled a lot. Why she keeps her temper in check? Why the make line adopted her ability? Talata Bazooka.
Kin ga nan matan da ɗan kaman kora kora sa?
Akwai. Ai na ganki. Ina ta duba duban guraren masu aski manya manya. Da na leƙa hin ga maza. Gamza gamzan karti nake gani, ina shigowa na ce nan ne.
Nan ne wallahi.
Three step zaki mun.
Shi hannun biri da barna ake yi mai kwatance, duk bil'adam ya san wannan. Cikar dubu ake ta gudu, an riƙe ana ta bugu, sai a jiki har ba nan.
The only franchise barbershop in Agege. Some will only nip tip a perfectly good haircut just to arise out of her. The barbershop often fall more alike, friendly house than the business. When she brought her concern to a management, the shock happens. Talata Bazooka, the only franchise barbershop in Agege, Lagos.
Wannan guri haka da kitiba, wanda harkar ramaje ake a gun nan wallahi. Wayo.
Ya ce abin naku cikin hikima ake yi. La ilaha illallah. Eh, to abin ban fahimce shi bane.
Ko kwan tuba riga ta ne.
A'a, ba shi ba sai ka tuɓe ba, aski kuma ana tuɓe riga.
To.
Peak Productions Agege Lagos brought you a new blockbuster movie, Talata Bazooka, the only franchise barbershop in Agege, Lagos. And directed by NSOB DGN. Talata Bazooka, the only franchise barbershop in Agege, Lagos. This movie will come to in every Tuesday, 8 p.m. Talata Bazooka. She struggled enough how she will be like a man. Find out in Talata Bazooka. She worked hard, she put hard, she put more effort and to survive. Talata Bazooka.
Ah, kai baby. Ka. Ah.
La ilaha, eh, sai da tsallaka. Wayo Allah na.
Ba ka zo da kasa ba, ai dole za ka ji.
Eh wallahi Allah zai kai ni aiki cana. Zan ga mai. Ya dinga order doguwar riga ko siket. Ni yanzu a ciwon ma na ji ciwo wallahi. La ilaha illallah. Wallahi tallahi da ni ne shugaban ƙasar Najeriya. Sha zan dinga order ɗan dress.
Talata Bazooka. Talata Bazooka.
Danna lambar nan da aka ce in danna, amma har yanzu layin nan nawa bai daina yin. He in ta waya ce sai na bi na.
Salamu alaikum.
Cika shi kai. Cika min ɗama da.
An kai ke daure mai gindi ko?
Na daure mai.
An kai ke daure mai gindi ko?
Na daure mai.
Haba. Shi yasa ba zai daina iskanci ba. Ni in kama sha hijabin gannuwa ta rana tsaka. Eh?
Baba, sanyi nake ji fa, shi ta ce shiga hijabin ta fata rufe ni ko shi ne.
Ubanka.
Kai, dakata da Allah.
Duk garwashin da ke gari kace sanyi kake ji.
A?
Bai ta sani a ciki ba.
Wace ce?
Wannan yarinya ce fa, Zara.
Zara.
Hajara mana. Ubanka ce Zara.
To akan Hajara yanzu ka ci kuikuyo min da?
To dan me da shiga hijabin ta? Sai fa hanya ya sa riga.
Duk sanyin da ake yi ba zai shiga ba? Ya shiga.
Oke, dama an ce kai ma tsohon dan iska ne. Ba za a rasa karuwa a cikin
Ƙara cewa bana dan iska.
A'a, rabu da shi, daidai nake da shi.
To ka buge ni mana.
An faɗa.
Ka buge ni mana.
Kai, ƙyale shi. Kai, duk matan garin nan sai ka rasa ba wanda zaka shiga hijabi sai Zara? Ka tafi nan kai.
Na ɗakin zan leƙa. Wa sani ko da ajiya a ciki. Kun lalata gari, kun zama iska, da kai da ɗin naka.
Rantse da Allah, idan ba san daure ku ba shege nake.
To wanda ya fasa kai ka fita daga idanu. Ku ba ma kullum sai munafunci. Nan mutum ku zo ku sa shi a gaba ku yana jan sallah ku rinka yi kuna cin sa gyara saboda a ce bai iya ba. Yanzu abun kuma kan ɗana kenan ya dawo. Ya aikata yayi din.
Yayi ko?
Yayi.
Yayi ko?
Yayi.
To shikenan. Ba ku san ko ni waye ba ko?
Kai. Abin da nake so.
Ba ku san ko ni waye ba ko?
Wannan 'yan iskan ƙarya ne. Ka je nan layin su inda mai tuwo. Akwai 'yan mata kala-kala waɗanda sun fi na wa'annan.
Oke.
Eh, sun fi na wa'annan. Da akwai ajiya ta a ciki ko mata.
Yawa! Allah ya tona asiri. Kaga shi ma ya jaka roko?
Sai na koma an jima wallahi.
Eh, ka koma.
To da hukuma zan hada ku. Ko da ki nima hukuma kaina ne. Ba ku san ko ni waye ba ko? Ba ku san ko ni waye ba ko?
Banza ne a kai.
Ni ne banza?
A banza ma.
To shikenan. Za ku san ko ni waye. Na rantse da Allah. Za kuma ku san mahaifina waye. Ban taɓa bayyana muku ba ne kawai. Kun gane ko? Idan ba ku san ko ni waye ba, yau za ku sani. Mahaifina shi ke gada masallacin Juma'a. Babba na sa kakin jama'atu.
Ba a san me yi ba, ba a san me yi ba, tsaya yake gadin. Ba a san me yi ba, ya shigo cikin gari mana. Ya je ya yi ya faffaɗe 'ya'yan mutane ya koma can. Wallahi sai dai ne nemi afuwar wanda ya aikata. La ila.
Tsirara.